Halacci, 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 halacci. Mai halacci ya dace, mai butulci ya taɓe. Mai halacci ne ke daidai. Halacci, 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 halacci.
Duk gonakinmu ne tun lokacin iyaye da kakanni.
Gaskiya.
Nana.
Baba, mutum ce fa.
Nana, za ki iya ɗaukar ta?
Abu mutum ce?
Mutum ce.
Da gaske?
Da gaske mutum ce. Na duba aiki. Ɗaukar ta mu je gida. Ɗaukar ta. Ɗa ɗa ɗa. Kawai ɗaukar ta.
Halacci, halacci, halacci. Bari ku ji zancen soyayya. Zo ku ji zancen soyayya.
Allah mai iko.
Hajiya, sannu. Ya yarinyar da jikin?
Ni da sauƙi.
Allahu akbar, baiwar Allah. Allah ya bata lafiya. Ni ma wajen malam naje. Ya ba da wasu magunguna. Wannan ƙara daddaka shi.
Ta.
An daka sai a dinga
A riƙe mata hayaƙi. Wannan a kirɓa ana bata tana sha a jiƙa da ruwa. Ana bata tana sha ana shafa mata a goshinta. Sannan ya ba wata addu'a da zan mata. Ya ce in Allah yadda za ta tashi.
Yarinyar da baka san daga inda take ba, za ka ɗauko mata, ka ɗauko ta kai tai mata magunguna.
Idan aka ce aikin Allah da Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ki gum, ki shiru. Idan Allah da Annabi muke, ke ma dan su zaki. Yawwa, kawai dai yarinya a yaro na kowa ne. Kawai dai Allah tashi ka faɗu.
Allah ka sa a dace.
Eh, Allah ba ta lafiya. Yanzu bari in je in koma waje in ga yaron nan, zan aike shi wajen malam. Zai kawo malam sako. Allah ba ta lafiya. Sai na shigo. Allah saka miki, bari in je in aike shi. Sai na dawo.
Amma yaya jikin naki?
Da sauƙi.
Idan ba za ki damu ba, dan Allah menene sunanki?
Ban sani ba. Ban san sunana ba. Kuma ban san wace ce ni ba.
Subhanallahi. Da gaske ki faɗin wannan magana ko dai da wasa?
Wallahi da gaske nake. Ban san wace ce ni ba. Ba zan iya tuna komai ba.
To shikenan, kwantar da hankalinki. Zan taimaka miki wajen tuna sunanki.
Maryam, Fatima, Khadija, Jamila.
Jamila?
Na ce ku daidai ko? Jamila.
Jamila.
Kina buƙatar wani abu na ci ko na sha kuwa? Shayi fa? Fura fa? Madara fa? To, tatsuniya fa? Ta, gata nan, gata nan. To, shi kenan. Wata rana da gizo da ƙoƙi.
Bari ku ji zancen soyayya. Ku zo ku ji zancen soyayya. Ku zo ku ji labarin soyayya. Mai halacci ya dace. Mai halacci ya.
Lafiya Jamu? Naga jikinki yana karkarwa.
Wace ce wannan?
Wannan fa baƙuwar gidanmu ce.
Malam, kawai in zaka faɗa mata gaskiya ka faɗa mata. Kawai ka ce ka kawo mata kishiya ne. Dama ku kaɗo haka kuke, ba kwa riƙe alkawari da kuma amana.
Wai me haka ba, haba, haba, me haka dan Allah, ba ki ganin ba su da lafiya, ki ba ki da tunani ne? Haba dan Allah. Ya.
Munafuka, ai na san ke ce kika haɗa wannan tugon. To ke kuma ai ta kake tabaro ki.
Ai abin da muka gani gaskiya ne, idan kuma ba haka ba gwace ce ita har kamare ne a kanta.
Tun da nake da shi bai taɓa fushi da ni ba, sannan kuma bai taɓa min ƙarya ba. Kawai ni ma ji ne ba zan iya jurewa ba. Amma Zainab, kin cuce ni in har yayi fushi da ni. Za fa a kalle mu a matsayin marasa tarbiyya fa. Kuma wannan magana za ta je wajen iyayen shi.
Ai idan yana son ki akan wannan ba zai rabu da ke ba, wannan sherin zuciya ne.
Ya salam, ya salam, ya salam. Ya salam, ya salam, ya salam. Ya salam, ya salam, ya salam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir.
Sannu. Sarki. Ikon Allah.
Wallahu galibun ala amrihi walakinna aksara an-nas la ya'lamuna.
Sannu.
Yawwa, ta tashi. Riƙe take jinginar da ita cikin bangon. Kar ta faɗi. Sannu. Allah sauƙa, na'am.
Sannu.
Allah baki lafiya. Me ya same ki ne?
Ke wace ce ne?
Sunana Nafisa. Lokacin da aka faɗa min mutuwar mahaifiyata.
Nafisa! Nafisa!
Ikon Allah. Ni kin ji? To wannan lamarin yanzu ya za a yi?
To, baba, ni a ganina kamata ya yi mu bari ta gama samun lafiya sai mu nemi 'yan uwanta ko?
Idan an nemi 'yan uwan nata, su kuma masu farautar rayuwar tata ai ba za su ƙyale ta ba.
Ina jin ƙwarin jikina yanzu, babu abin da yake damuna. Ina kuma matuƙar godiya kamar yadda kuka riƙe ni kamar yadda kuka haifa. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
‘Yata, ba sai kin yi godiya ba. Ɗa na kowa ne, da ɗa da dukiya ba ka san wanda za ka mora gaba ba sai dai Allah.
Yaya, zan baka lambar wayar yayana. Za su zo har nan.
To shikenan. Bari in je in ɗauki waya ko sai mu kirawo shi.
Lafiya?
Wallahi na gaji da abin da ya yi Safwan yake min a gidan nan. Daga yi mai maganar Nafisa shi ne ya mare ni.
Gaskiya abin da Safwan yake bai dacewa.
Hello? Babu damuwa. Zan zo daidai lokacin insha Allah. Ok, to sai na zo, na gode.
Dadi. Ashe Ilham bata da gaskiya. Ta ya za a yi ta je tana gaya Safwan akan Nafisa yawon bariki ta tafi? Ai yayi ƙoƙari da ya saya mata akan mari.
Kishi ne ba komai ba, amma kin duba jikin nasa?
Da sauƙi, ya ce min ya sha magani. Amma yana can yana ta kuka, da alamun akwai abin da yake damun shi.
To shikenan, ma bari in shiga in duba shi.
Mai halacci ya dace, mai butulci ya taɓe, mai halacci ne ke daidai. Halacci, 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 halacci.
Jamila, Jamila, a'a, wai me yasa kike shiga irin wannan dogon tunanin irin haka?
Halacci, halacci, halacci. Bari ku ji zancen soyayya.
Umma, wai me yasa ake barinta tana shiga irin wannan dogon tunanin irin haka dan Allah?
Jamila, me ya faru?
Babu wallahi, lafiya ƙalau nake, babu wata matsala. Ni ma zan je ɗebo ruwa.
Jamila, ki rufa min asiri Jamila. Yanzu ki tafi ɗiban ruwa, malam ya dawo ya tarar da baki a gidan nan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya ina wuni?
Ana sannunku baba. Lafiya, me yake faruwa ne?
Wai Jamila sai ta bana na ɗiban ruwa. Shi ne na ce ta yi haƙuri saboda idan malam ya zo ya tarar da bata gidan nan, ba zai ji daɗi ba. Kuma yanayin jikinta, ka sani.
To, ikon Allah. Ai baba, ina ganin ki ba su su tafi kawai. Babu wani matsala insha Allah.
Kana ganin cewar za ka bi su?
Zan bi su daga baya idan na ci abinci.
To shi kenan, ba damuwa, ku je, Allah ya tsare.
Amma baba, ina ganin ai wannan fitar da aka basa suka yi, wannan abin ma zai ɗebe mata kewa, ta ɗan rage damuwan da yake damanta. Ko? Zan bi su baba insha Allah. Bari in ci abinci.
Allah sarki. Tun jiya nake tambayar ki, ki gaya min abin da yake damun ki, amma kin ƙi ki gaya min.
Wani ɗan boko zai wulaƙanta akan wata? Fushi fa yake yi da ni.
Zan ɗau mataki a kansa tunda ya ɓata miki rai.
Ba a kansa ya kamata a ɗauki mataki ba, a kan wannan yarinyar ya kamata a ɗauki mataki.
Shikenan, zan je in bincika.
To.
Nana, wai baki da saurayi ne irin dai mata suke yi saurayi na saurayi na kaza saurayi, amma ke ba kya yi.
To, ina da shi bani da shi.
Ban fahimta ba.
Tun da ya je birni yau shekara 5 kenan babu shi babu labari. Amma ba shi kaɗai ya kai ba, tare da kawuna ya je. To tun da kawuna ya zo da jaririya da matarsa ya ce ɗansa. To biyu ya sa aka juya dukiyarsa ta nan ƙauye aka mai da ita ta ƴarsa. To ba mu ƙara jin ɗuriyarsa ba har yau. Na yi kukan dare, na yi na rana, har na gaji na haƙura.
Amma dai ba dai ɓata suke ko?
To Allahu a'lam, shi ne ba mu sani ba. Tunda kin ga tafiya suka yi.
Ba ku cigiya ba ne?
To muna da hotunan su, ita na hoton kawun da na ƴar da na matar. Amma nan dan ya hayya ya ƙayyumu. Lafiya?
Wallahi na gaji.
To, kin ga gindin bishiya nan ki zauna ki huta. Dama sai da an ce miki kar ki zo, kar ki zo, kin ka sa gaskiya sai kin zo. To ki zauna nan ki huta, zan ƙara sa in ɗebo ruwan. Sai in zo mu tafi tare. Ki kula ki jira ni.
Jamu?
Ina za ka je ne kake ta faman sauri haka?
Zan ɗan je nan bakin ruwa ne wurin suna na.
Na tabbata tare suka tafi da wannan tsinaniyar, shi yasa kake ta sauri za ka je. Ai na san komai.
Dakata Jamu. Kada ki kuskura ki ƙarace mata tsintacciya, domin ita ɗin mutunci kamar kowa.
Ba tsintar ta kuka ba, ko kana tunanin labari bai zagaye ko ina a garin nan ba? Kuma har a kanta kake wulaƙanta ni. Kai ka san da cewa darajar ta ba ɗaya take da tawa ba.
Amma ke tsaya, ke da kike ta wannan batun, menene hujjarki na cewa soyayya muke da ni da ita? To bari ki ji, babu wata soyayya tsakanin mu da ita, domin ita ɗin amana ce a gurinmu. Kuma ke ma sani cewa ba ta da lafiya, kuma na tabbata irin kulawa da muke bata a gidanmu, ko a gidanku take, irin wannan kulawa ce ke ma za ki bata. To ki sani cewa kowace mace tana daraja, sai dai wacce ba ta ɗauki kanta da muhimmanci ba ko ba ta gode wa mahaliccinta, ita ce kawai mara daraja.
To,
Wallahi gurin dabbobin nan nake gyara, jiya an zuba musu abinci ba su ci ba, sun yi fitsari, shine na kwashe aka zuba wani.
To an ba su abinci da ruwa.
Da an ba su.
To Allah ya saka miki da alkhairi.
Amin dan annabi.
To masha Allah, ina yaran nan ku na gidan tsit?
Sun je ɗiban ruwa.
Dawa dawa.
Da Nana da Jamila.
Da Jamila, yarinyar da ba ta da lafiya, ki tura ta bakin ruwa?
Ka san idan suna tare ne ana wasa. To kuma Nana ta je ɗiban ruwa, ita kuma Jamila ta gaji da zama, da ta dawo shine na ce to ta bi ta sai su dawo.
To ina zuwa, bari in bi su.
A'a, ba sai ka je ba.
Me yasa?
Saboda wannan yaron ya bi su.
Kin tabbata ya bi su?
Insha Allah yanzun nan za su dawo.
To a daina wannan kuskuren daga yau.
Kuma ma ai ba ita za ta ɗebo ruwan ba, kawai dai ta dai bi Nanan ne su je su dawo saboda ta gaji da zama ita kaɗai.
Ta daina zuwa bakin ruwa.
To shikenan, Allah ya yarda.
Eh, ta daina zuwa da Allah a kiyaye.
Shikenan, Allah ya yarda.
Eh.
Bari in zo in baka abinci.